Sai kun shiga wuta. A ranar alkiyama za ka nemi ka mai tawaye, bayan a duniya ya kamata ka mai tawaye. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. In ka bi wani akan bata, sai ka yi burin da ma a dawo duniya ya ga cikakken ɗan tawaye. Ce da ma zan dawo duniya da na mai tawaye yadda ya mu, saboda a ranar alkiyama zai ce ba ruwan shi, ba ruwansa. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Masu raunin da suka bi waɗannan za su ce ba fa dan mun bi ku wallahi da yanzu mu mu'mine ne. Su ce anahnu sadannakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Kuna nufin mu muka tare ku akan hanyar Allah bayan ta zo muku, dama can ku mujrimai ne. Su kuma suka ce bal makrul layli wan nahar ista'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Dabarar dare da ta yamma kuka ringa mana, ku debo wannan kiska, ku faɗi wannan mafarki, ku faɗi wannan mu'jiza ta ƙarya, ku kawo salatin ƙarya, ku kawo kaza, ku kawo kaza. Makrul layli wan nahar ista'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Sai Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adab. Sai su bayyana da nama, nan ba sirranta ba ne, sun bayyana da nadama yayin da suka ga azaba. Allah ya ce waja'alna al-aglala fi a'naqihim, sai mu sa kokomi mu daure su ta wuya. Haka Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Ba abin da za a saka musu sai abin da suka aikata. Shi sa in kana neman shiriya da kaga ahwalul qiyamati qarara, to ka tafi Qur'ani. To amma nisan mutane da Qur'ani ya sa mutane sun zo suna kowa yana yin abin da ya ga dama, saboda an yi nisa da Alƙur'ani. Kowa ya tafi neman kuɗi, wani ya tafi karatun boko. In ma ka je ka yi bokon ba dai aiki za ka samu ba, to ba za ka samu aikin da zai riƙe ka ba. Ka san dai mai aikin 300,000, mai albashin 300,000 babba ne. Duk mai albashin 300,000, in dai ba yanzu ne yake da mata biyu da 'ya'ya ba, to shi ya san ko hau ne a kansa ba zai mata biyu ba, ba zai ba. Albashin 300,000 ba za ka yi ba, 10,000 ne fa kullum. Kai da matar Kano za ku ci, 'ya'yan Kano za su ci. Ka je ya kawo mata biyu, a shekara 10 sun haifar ma 'ya'ya 10. Ta za 300,000 ta ma bokon ma in ka je ka yi ba wani abu ne, kuma ba lalle ba ne ma ka samu aikin. In ka tafi kasuwar ba lalle ba ne kuɗin da kake samu ya ma abin da zai ma. Sannan ga tabbas ka yi nisa da ita, shine Alƙur'ani. Baka koyon karatunsa, baka ƙoƙarin haddace shi, baka sanin ma'anarsa, ba abin da za ka yi da shi. In kuma ka ce siyasa za ka shiga, in kai wasan Allah bai tsare ka ba ka ci kuɗin haram. Ka san ba wanda yake da haɗari a siyasa sai mutumin da zai ɗauko Ƙur'ani ya rataya ya rantse, kuma bayan ya san ƙarya yake. Ya san ƙarya yake, amma zai yi. Zai yi. Irin wannan abun mutane suke gani mutanen kirki zo su ai su ba za su yi siyasa ba. Wannan yasa aka tara mafi yawan 'yan siyasa mutane ne mujirmai barayi. Tun daga 1999 da aka zo, wallahi ma haka ake yi. Rashin tsoron Allah yasa aka ringa sace dukiyar ƙasar nan. Iya daga cikin rashin adalcin da zaka yanzu, in zaka zagi gwamnatin yanzu ka zage ta akan wani abin daban, amma ba akan ta jefa ƙasa a bala'i ba. In dai adalci zaka yi, kuma in ba ma adalci akwai matsala. Me dalili? 'Yan siyasan nan ku shaida ne, tun daga 99 ake sata kuɗin Najeriya. A sata a local government, a sata a state government, a sata a federal government. Commissioner ya sata, minista ya sata, duk wanda ya samu dama kuɗin hannunsa ya je kan wannan abin sai ya sata. Ya mai da gidan gwamnati nasa, filin gwamnati nasa, ya mayar da komai na gwamnati nasa. Da aka fi ƙasar nan har aka zo 2015, aka je aka ba shugaba na 2015, da ƙarshe ƙasar ta koma cikin bashi. Da haka Najeriya ba yadda za a yi ta tafi a yanzu sai bashi. Yanzu ala kai ne ka zo gidanka, gidanka 5,000 yake ci, amma in ka je kasuwa kana samu 10,000, 15,000, za ka sha wahala? Amma yanzu sai ka zanto cewa gidanka sai ka ringa ciwo bashi, za ka ringa ciyar da shi. Ka ga dai a wancan kuɗin da kake samu ana siyan nama, a sai madara, ana siyan shawarma da boga, duk a cikin wancan.
To ka tabbatar da ba za ka ci bashi ka siyo madara ba, ba za ka ci bashi ka sha shawarma ba, ba za ka ci bashi kai kaza ba. To haka Najeriya ta koma. Ko babu abin da ya jefa mahalin sai nisa da Alkur'ani. Da a ce shugabannin ba su nesa da Alkur'ani ba, ba wanda zai ɗauki dukiyar mutane har a jefa mu a cikin wannan bala'i. Yanzu fa ya zama tradition na shugabanni, sai 'yan kaɗan da Allah ya baiwa, shine mutum yana hawa zai yi kuɗi, yana hawa zai yi kuɗi. Ɗan ƙarami fa za ka ringa samu a state yana sata kuɗi da miliyan 100 kaza, biliyan kaza. To in banda albarka da Allah ya sa Najeriya, haka zai yiwu? Ta yaya zai yiwu? Kuma abin da zai baka mamaki, ni kila ka iya cewa wannan gwamnatin ba haka ya kamata shigo da polisin ba, kila a hankali a hankali. Da aka zo aka fada wannan halin, gwamnoni suna bayanin kuɗaɗensu yadda suka ninka. Mai karɓar biliyan 3 yanzu yana karɓar biliyan 8 zuwa biliyan 10. Me ya canja da yake wa mutane? Mai karɓar biliyan 5 wani yanzu ya kai biliyan 15. Komai nasu ya nunnunku. Dala muna gane ha? 'Yan majalisar tarayya da sanatoci, ba wanda kuɗin da ake bashi wanda bai nunku ba, babu shi. Me suke yi wa mutanensu? Yanzu kila a Kano in zan ce ma sanatocin da muke da shi da 'yan majalisar da muke da shi, gaya mana suwaye abin da suka samu suke zuwa su kula da wannan yanayin da talakawa suke ciki ta kowace irin hanya, ina suke? Kila a cikin sanatoci zai kaji ana faɗar mutum guda ɗaya ko biyu. Kila a ce ma ko Barau Jibrin ko Kawu Sumaila. 'Yan majalisar tarayya suna ina? Ina jin Nadala ya zo kwanan ya ɗan yi wa mutane ya fi. Ba wannan ya kamata ba. Abin da ya kamata, ku fitar da inda za a koya matasan nan sana'a, ku fitar inda za a koyi wani aiki wanda yara za su ringa cin abinci da shi. Da haka yanzu idan ka kalli wannan gwamnatin kaɗai, abin da ke aiki a cikin wannan gwamnatin ta Tinubu guri ɗaya ne, guri ɗaya ne yake aiki, shine harkar tsaro. Kuma ita ma jajircewa ce ta Malam Nuhu Ribadu. Za ga Zamfara da sauƙi, Katsina yanzu da sauƙi, hanyar Abuja da sauƙi, ina ne da sauƙi. To shine yake jajircewa waɗansu a yi sulhu da su don su daina taɓa talakawa, wasu kuma amfani da ƙarfi a yi maganin su. Shi kaɗai yake yin wannan. Amma sauran sun je sai ƙara dilmiya muske a cikin bala'i, a ba su palliatives cinye. Akwai state ɗin da aka bayar da mota 95, amma ko mota ɗaya ba a fito an raba talaka ba. A shekara ɗaya nan akwai state ɗin da ya karɓi biliyan 571. Kai balma ina jin in dai rahoton ya tabbata, to haka ne, ba state ɗin da bai karɓi wannan ba, sai dai sama da wannan. Biliyan 500 fa. To aka yi da su, ina suke? To dan Allah yanzu waɗannan sun kame hannunsu sun ƙi kyautata wa talakawa. Dan Allah da ya za ku zo a 2027 ku ce mana mu zaɓi gwamnatinku? Ai duka mu ba da gatari aka mana shayi ba, ba da gatari aka mana shayi ba. In gaskiya ne mun yadda ƙasa ta faɗa bala'i, ku kuɗin da kuke samu kun rage, abincin da kuke ci kun rage, kashe-kashen ku kun rage, komai na rayuwa kun rage, ba abin da kuka rage. Ragewa fa kawai talaka ne, mu ne fa. Kuma dan Allah tambaya za ka yi, shugaban ƙasa zai zo ya shigo Ƙofar Bai ne ya gane matsalar Ƙofar Bai, ya tafi Kurna, ya tafi Rijiyar Zaki, ya tafi Shagari Kwatas? Ina wakilan da suke wakiltar wannan gurin? Mai suka yi dan mutane su rage raɗaɗi? Suna ina? Amma saboda rashin wayo muka tashi kawai mu shugaban ƙasa muke so mu kayar. Ba za a cikar kayar da shi ba, amma a haɗa da sauran, a haɗa da su. Amma in ka ce shi kaɗai, to kila dan ba ɗan arewa ba ne, kila dan ba musulmi ba ne, kila dan baya jam'iyyarka. Amma duk abin da kake tunanin yayi, su ma waɗannan sun yi. Me yasa shi za ku kayar da shi, su ƙyale shi? To amma ina gaya ma, duk da wannan talakawan nan ana zuwa wani ya bashi 5,000, wani aka bashi 10,000, sai ga ya ɗauko adda yana sewa ne. To haka ake rayuwa. Mu al'umma ce ta musulmi, sai mun yi adalci. Wallahi 'yan siyasan mu na baya sai suka jefa ƙasar nan a cikin musiba da bala'i. Wallahi su ne.
Kowa ya fito ya bayanin abin da yake da shi, a duba a ga menene haƙƙinsa iya wannan lokacin, ka sha mamaki. Akwai 'yan siyasa da aka yanzu gidajen da suke ciki na gwamnati ne, zai miliyan 500 ya sayo kansa miliyan 3 saboda tsabagen zalunci. Wani katon fili mutum ya sayarwa kansa kawai ya je ya gina makaranta ya ringa samun kuɗi. Su sun gamsu su rayu su da iyalinsu, in ya so talakawa duka su mutu. Abin da zai rufe da shi, duk ƙasan nan ba wanda yake ƙin kansa irin talaka. Bari ga muku dalili. Dalili shine yanzu ga 'yan siyasa nan sai su haɗa aurensu. Kwanakin baya da wani sanata da wani ɗan majalisa suka haɗa 'yansu aure. Kwanan nan an yi aure da ɗan gidan ɗan siyasa da ɗan gidan wani mai kuɗi. Za a ƙara yin wani auren da ɗan gidan ɗan siyasa da wani ɗan gidan mai kuɗi. Ka san duk siyasar da kake yi, da kake shiga social media kake zagin mutane, in da wannan abin da kake zagin mutane aka je gidan jagoran wannan ka ce za ko ɗan Gandujiya ko Kwankwasiya ko Shekariya, ka je ka ce kana neman 'ya'yansu a baka, sannan za mu san cewa da gaske kake. Ka je ka ce kana so, za a baka? To bari gaya ma, duk su suna ƙaunar junansu 'yan siyasa nan, wallahi za su ba junansu aure. Ina tabbatar ma ina aka fi gaba, kila Gandujiya ce da Kwankwasiya, wallahi 'ya'yansu suka haɗu suke so su aure, wallahi sai sun ba juna, saboda kowa san aljihun a cike yake, ba matsala. Amma sai ka zo masallaci kana gaba da mutane, kana zagin wanda ga dama, kana cin mutuncin wanda ga dama. In dai ya gama bala'in musifa da faɗa da rashin mutunci a siyasa, talaka ne. Ya zama ɗan uwansa ya zaga, ya ci mai mutunci, ya sare shi. Kuma an samu roman dimokuraɗiyya ba kai, duk rashin mutuncin ka ba kai. To gwanda ma ka haƙura su ka dawo ka riƙe Ƙur'ani. Shi wannan yana da tabbas, duk wanda ya riƙe, ko mai kuɗi ko talaka, duk wanda ya riƙe shi Ƙur'ani baya nuna bambanci. In Allah ya sa muka gane wannan, akan me zaka zagi wani? Siyasan nan ra'ayi ce. Wata rana an sa wani bayani na, sai wani yaro ya rubutu ya comment a ƙasa. Ai malam kuma 'yan siyasa ne. Ce da na gama ni ba ɗan siyasa ba ne. Ai ni ɗan siyasa ne. Amma kana tunani ni ba ɗan siyasa ba ne, to yau ka sani ni ɗan siyasa ne. Kuma in maganar siyasa ta tashi, zan yi maganar siyasa a ko ina, ko a gidana, ko a masallaci, ko a mumbari, ko a gurin karatu. In bayani na yi ma ka karɓa ka tafi da shi, in bai ma ba kawai ka watsar da shi. Amma dai zancen wayan zuwa ringa wani ina wannan takawar ina cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, to ba gaskiya ba ne, ni ɗan siyasa ne. Amma ni sai siyasa ta ba jam'iyya, ban da jam'iyya. In APC ta fitar da mutumin kirki, wallahi zan yi shi. In NNPP ta fitar da mutumin kirki, zan yi shi. In PDP ta fitar da mutumin kirki, wallahi zan yi shi, kuma zan fito zan yi faɗa a kansa. Amma zancen ka ce ba na siyasa, to duk wanda ya gaya ma wannan ƙarya ma, ni ɗan siyasa ne. Ni ɗan siyasa ne. Kar wani ya zo ya ce ma wai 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 kar a ai mu ba ma siyasa, ni ɗan siyasa ne. Yo kai kana ni fa na yi misali, na yi karatun boko daidai gwargwado, na yi karatun Qur'ani, na yi karatun addini. Kai ba kai komai ba kace kai ɗan siyasa ne. Ba komai, ba Qur'ani, ba hadisi, ba boko, kawai kai ɗan siyasa ne. Amma ni ne ba zan yi ba. Lala mala amin adalci. In ka ce malamai ne ba kwa so su siyasa, to ni dama ba malami ba ne, almajiri ne, cire ni daga cikin malamai, ni lauya ne. Ko an hana lauya yin siyasa ne? Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.